Farko malam ya ce awwalan, na farko, min al-ma'lum inda jami'il muslimina mimma fahimuhu min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil huda wa dinil haqq, wa hadha yatadamman an yakuna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qad bayyana hadha ad-dina بيانا شافيا كافيا لا يحتاج بعده إلى بيان، لأن الهدى بمعناه ينافي الضلالة بكل معانيها، ودين الحق بمعناه ينافي كل دين باطل لا يرتضيه الله عز وجل. ورسول الله بعث بالهدى ودين الحق، وكان الناس في عهده صلوات الله وسلامه عليه يرجعون عند التنازع إليه فيحكم بينهم ويبين لهم الحق، سواء فيما يختلفون فيه من كلام الله أو فيما يختلفون فيه من أحكام الله التي لم ينزل حكمها، ثم بعد ذلك ينزل القرآن مبينا لها. وما أكثر ما نقرأ في القرآن قوله يسألونك عن كذا، فيجيب الله تعالى نبيه بالجواب الشافي يأمره أن يبلغه إلى الناس. Malam ya ce awwalan, na farko, minal ma'alum, iya daga cikin abubuwa sanannu, inda jami'il muslimin, a wurin dukkan musulmai, mimma fahimuhu min kitabillah, cikin abin da suka fahimta, ba suka karanta kadai ba, suka fahimta. Akwai bambanci tsakanin karantawa da fahimta. Wani ya karanta bai fahimta ba. So iya daga cikin sanannun abubuwa a wajen dukkan musulmai daga abin da suka fahimta min kitabillah, daga littafin Allah shine Qur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, a ayan farko na Kahfi. Don haka kitabullah shine Qur'ani. Wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka fahimta daga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa annallaha ta'ala, lalle Allah maɗaukaki, ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ya aiko mana Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi, bilhuda, da shiriya, wa dinil haq, da kuma addinin gaskiya. Ya turo shi da shiriya da kuma addini na gaskiya. Menene dalili na cewa malam ya ce abin da suka fahimta daga Ƙur'ani da sunna? Saboda Ƙur'ani ya bayyana mana Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shiriya da kuma addinin gaskiya. Mafhum? Shiriyan nan yana ɗaukan Ƙur'ani, saboda inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Dai ba hasana ba, kabira aya ta 9 ne a Suratul Isra. Hasana kuma ka koma farkon Kafi ne ka karasa da ita, saboda in ka ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran. To nan hasana aya ta 2 a Kafi, wadda na ɗauko kuma Isra'i ne aya ta 9. Ƙarshen su yana kama da juna, wannan za ta ƙare da kabira, wannan da hasana. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya aiko Annabi Muhammad da shiriya Ƙur'ani da kuma addinin gaskiya, shine Musulunci. Kuma sai ya ce cikin abin da muka fahimta daga Ƙur'ani da sunna, don Ƙur'ani ya bayyana huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikuna, ta zama ta cikin Suratul Tauba aya ta 33. Wa kafa billahi shahida da ka kawo cikin Suratul Fath aya ta 28. Duka biyu wannan akwai, dukkanin farkon ɗaya ne. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah ya aiko annabinsa da gaski shiriya Qur'ani da addinin gaskiya, li yuzhirahu ay li'uliyahu, dan ya ɗaukaka shi akan sauran addinai. Sai ya ce walau karihal mushrikuna, ko mushrikai sun ki, a Tauba 33. Wa kafa billahi shahida, Allah ya wadatar ya zama shaida a cikin Fath aya ta 28.
Shi yasa malam ya ce cikin abin da muka fahimta na Qur'ani, kaga kenan maganar ta dace da Qur'ani da sunna. Mafhum? Tayyib. Wa hadha yatadamman, wannan yana tattarowa, yana kunsa, ay yakuna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance lalle manzon Allah, lalle manzon Allah. Wa kafa billahi shahida. Mecece aya ta gaba? Muhammadun Rasulullah. Ita ce aya ta 29 a Fatihi, kuma ayar ƙarshe. Kaga kenan ai wannan yake bayyana huwa allazi arsala rasulahu bil huda, fassararsa shine Muhammadun Rasulullah, wannan manzon shine Annabi Muhammad. Mafhum? Tayyib. Don haka yana kunsa ayyaku ne ya kasance Rasulullah, manzon Allah, kadi bayyana hadha dina, ya bayyana wannan addini na Musulunci din, bayanan, bayani, shafiyan, wanda yake mai warkarwa, kafiyan, wanda yake wadatacce, babu bukatan ƙari a cikinsa. Fiyayyen halitta lokacin da ya bar duniya, babu wani abun da ya dace mu sani na rayuwar duniya da lahira da bai karantar da mu ba gabanin ya koma zuwa ga Allah. Duk saƙon nan sanda ya gama isar da shi daga farko har ƙarshe. Ke sa dukkan shiriya da ake nema akwai ta a littafin Allah, akwai ta a cikin karantarwar annabin Allah, manzon tsira, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya yi bayani, gamsasshen bayani, kuma gashi Allah ya masa baiwa da iya bayani, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 3443, cewa utitu jawami alkalim, an mini baiwa da fasahar magana. An ce jawami'ul kalim shine aiki da takaitattun kalmomi amma isar da saƙo mai yawa. Yana da fasahar magana, shi yasa an kana karanta larabcin maganganunsa za ka ga a fili suke ƙarara, yana bayanin za ka ga babu rudarwa a ciki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu duba irin nasiha da yawa sahabinsa a cikin ko Arba'una Hadis, cewa ihfadillaha yahfazuka, ihfadillaha tajidhu tujahaka, wa idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sta'anta fasta'in billah, wa alam anna al ummata, har zuwa ƙarshe. Hadisi na nawa a cikin Arba'una Hadis? Hadisi na nawa? A haba, na huɗu. Hadisi na huɗu na Ibnu Mas'ud ne ai. A'a, ba na biyar ba ne. Na wanda zai magana ya zama iya da tabbas. Na gaji da canka. Ba na uku ba ne, ba na huɗu, ba na biyar ba ne. Je ka na nawa? Kun amince masa? Allah ya maka albarka. Jazakumullahu khairan. Don haka la yahtaju ba'dahu ila bayanin. Bayanin da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi da yayi, ba a bukatan wani bayani bayansa. Duk bayani na fassara Qur'ani yayi. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma na farko shi yake gaya mana responsibility, nauyin fassara Qur'ani. Allah bai bashi kara zube gare ka da gare ni ba, ya turo fiyayyen halitta ya fassara mana Qur'ani bil bayyinati. Sai ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Cikin Suratul Nahl, aya ta nawa? Na'am, 40 da 44. Allah ya maka albarka. Haka ne, na'am. Kaga sai Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da littafi na ambaton Allah, shine Qur'ani, litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane. Ashe responsibility tafsirin Qur'ani Allah ya ba wa Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shine litubayyana linnasi. Dan kamar yadda zo a cikin littafin Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Anha bil Qur'an na Fadilatu Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, cewa bayani biyu ne: akwai bayanul ma'ana, akwai bayanul lafzi, akwai bayanul ma'ana. Bayanin lafazi, duk wata aya da ke Qur'ani a duniya a bakinsa aka fara ji, sallallahu alaihi wasallam. Bayanin ma'ana kuma shine ya fara yin tafsirin Qur'ani.
Saboda sahabbai ma, bayan ya koya musu haddace Ƙur'ani da ayoyin Ƙur'ani, ya kuma koya musu fassaran Ƙur'ani, don shi Ƙur'ani gagara badau ne. Ko kai Balarabe ne, duk sauƙinsa kana buƙata a fassara maka wasu daga cikin hukunce-hukuncensa muhimmai. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ce: qad bayyana hadha ad-din bayanan shafiyan kafiyan la yahtaju ba'dahu ila bayani. Bayan wannan bayanin babu bukatan wani bayani. Wannan ba kuma ya kulla ƙofar ijtihadi ba ne, sai dai iya nufin dukkan abin da fiyayyen halitta ya fassara Qur'ani da shi, ba ka da ikon gyara ko kwaskwarima ko kuma ka yi reviewing, ka yi muraja'a, ka ga me za ka ɗauka ko mai ba za ka ɗauka ba. Ɗaukan tafsirinsa wajibi ne. Amma ga ababe da ke tasowa na zamani, wannan kuma Allah ya ba wa manya-manyan malamai dama na su yi ijtihadi dogaro da irin hukunce-hukunce makamantansu da ke Ƙur'ani da wanda suke cikin karantarwa ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Don haka tafsirin Ƙur'ani aikinsa ne. Wannan kuma yake bayyana maka ba yadda za a yi musulunci a duniya in an ce ba za a yi aiki da maganganun Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi ba. Ba yadda za a yi. Don me? Don Allah ta'ala shi ya ba wa Ƙur'ani kuma ya ba shi nauyin fassara Ƙur'ani. Lokacin da mutum ya ce kar ka ɗauki hadisan fiyayyen halitta ka yi aiki da su ko da sun inganta, har ma ya kwatanta su da asatirul awwalina ko tatsuniyoyi, to a lokacin sai ka ce masa, to tun da ka ce mu bar hadisan, to da me za mu fassara Ƙur'ani? Sai ce zai fassara maka, shi zai yi. To yanzu abin da ke so, ka bar tafsirin Annabi ka ɗauki nasa kenan. Shi ita ce maganar, don daman Ƙur'anin ai sai an fassara. To lokacin da aka ce ka bar na annabin da Allah ya turo kuma ka ɗauki na wani mutum, ai ya zama rashin hankali. Shi wa ya turo shi? Ya je ya biya bashin ɗan wake da ake bin sa mana, bai fi sauƙi ba? Ai ya fi sauƙi. Shi yasa don haka hakikatan babu yadda za a yi musulunci sai an yi riko da Ƙur'ani da kuma ingantattun karantarwa na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan wajibi ne, ba zaɓi ba ne. Duk abin da ya tabbata daga bakinsa ya zama ingantacciyar magana ne, wajibi a kafa hujja da ita. Kuma wannan shi yake kuɓutar da mu. Me dalili? Fiyayyen halitta shi aka aiko gare mu, binsa kuma wajibi ne. Don haka idan muka ɗauki maganganunsa, to mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Mafhum? Tayyib.